Ya tabbata akwai matsala ga gwamnatin ko babu? To mu aje matsalar ta, mu aje matsalar malaman, mu ɗauki sun yi ijtihadin su, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ai akwai abin da za a cewa game da wannan. Sai su malaman nan da suka yi wannan ijma'in ko suka yi qarar na Hay'atu Kibarul Ulama sun manta da hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annoba ba ta shiga Madina? Su kuma ina sun kai da wayannan hadisan? An ka ruhe mana masallacin Madina, ba a shiga Rauda. Ina wayannan hadisan? Malaman Makka da Madina, ina kun kai da wayannan? Ko Buhari ba shi ya rawaice su ba? Manzo Allah ya ce mala'iku na nan fi anqaril Madina, a cikin kwale-kwaɗayen Madina, la yadkhuluha al-dajjal wala yadkhuluha at-ta'un. Manzo Allah ya ce annoba ba ta shiga Madina. To kun ruhe Madina, kun ce ba a shiga. Da wani hadisi kun kai dalili? Tunda kun ce annoba ce ake gudu, manzo Allah ya ce ba ta shiga, ku kuma kun ruhe kun ce tana shiga. Ashe kenan ku za ku kawo ta. Don haka mu aje wannan, mun ji ga dalilai, ga dalilai. Kaga abin da ya shahi matsalolin su kenan. To yanzu mu ɗauki cewa duk waɗannan hujjojin da suka kawo su ne hujjojin da ya kamata a yi dalili da su. To ka ƙaddara ma haka, a ce coronavirus ta sauka duk Afirka, ta mamaye ta gaba ɗaya. Kai cire ma Afirka ce, duk Najeriya ta mamaye ta, amma ba ta kawo jihar ku ba. To sai a yi maka hukunci da jihar Zamfara? Sai a yi maka hukunci da jihar Kaduna? Sai a yi maka hukunci da jihar Lagos? Don haka mu ba mu yarda da fatawan Makka ba. Kada a kuskura a yi mana dalili da ita na a ce za a rufe masallaci, za a tadda a yaƙi. Jama'a, ko kuna barin tahowa Juma'a? Allah ya ce idan nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. To wa zai zo ya jaye muna wannan aya? Idan aka so a jawo mana fatawan Makka, in ana so a haɗa mu da su, su kawo, mu mu kawo a gani. Ba a rubuta ba, a turo ga handset, shikenan ƙarar ya tabbata. Ƙarar gare ku ba ku da mushkila ta tabbata gare ku, amma mu ba mu da wannan ƙarar. Wannan ba a sa muna dokar cewa babu Juma'a. Muna Juma'a, muna jam'i. Jama'a, abinda aka yi dalili da shi, abinda malaman usulu ke ce ma amrun zanni, zato ne in abin zai faru, zato. To ana gina hukunci a kau da farilla don zato? Wannan kaga idan an zauna da masanan da suke so su kawo wannan, sai a tattauna da su. Don haka hukuma da masananmu da waɗanda suka sa abin da suke yi, kada ku kuskura ku ja ma Najeriya mushkila. Wallahi ba mu barin Juma'a.
Allahu Akbar.
Mu ne na ƙarshen da za a halbewa in an ce ba a Juma'a.
Allahu Akbar.
Mu ne na farkon da za a fara halbawa. Ya Allah, ka ce mu tawo Juma'a, wani ya zauna kawai wai ce ai ko Makka an rufe. To abin da aka yi Makka nan ana yi ne ne? Ai mu muna zuwa Makka din muna gani. Muna zuwa Makka muna ganin abin da ake yi. Don haka ya jama'a, shugabanninmu, ku sani fatawan Makka ba ta zauna muna ba a rai. Dalilan da suka ba su ba mu gamsu da su ba. Kar ku yi muna dalili ce ai ko Makka an ruhe. Abin da ake wa qala qad qasa qiyasan fasidan man jama'a al-babaini fi babin wahida. Don haka abin da ya shahi Makka ba shi zai shahi ruwan Najeriya ba. Abin da ya shahi Najeriya ba shi zai shahi ruwan Nijar ba. Abin da zai shahi ruwan Nijar ba shi zai shahi Cote d'Ivoire ba ko Chad. Don haka mu muna nan ga matsayinmu na fahimta ta addinin Musulunci cewa babu abin da zai sa coronavirus ya shigo cikin al'umma. Kuma duba ka gani ya jama'a, wata kururuwar ga ta Iblis, in ka tambayi duk wanda zai yi magana a Najeriya, ka ce shi ɗan Najeriya nawa ya mutu cikin coronavirus? Ka tambaya ka ce ɗan Najeriya mutum nawa ya mutu da coronavirus? Sai a dawo a yi ta tunanin to ba mu da ma mutumin da ya mutu, sai a aza mana hukunci a kan zato. Wai.
Sun hana Juma'a. Ɗazu ina nan wani tsakar maka lafiya maganar Juma'a saboda ce wannan shekantaka ba ta kawo gare mu. Wannan shekantaka ba ta kawowa gare mu. Hana Juma'a shekantaka ta ba ta kawowa gare mu. Munan birnin Mujaddadi na ƙasar da an ka kawo a musulunci. Ga maganin coronavirus, jama'a. Amma gabanin waɗansa, ku sani dama kururuwar Iblis yana nan yana yaɗa wai wata ta yi maholki ko wani ya yi maholki, wai a yaga annabi, wai ya ce in ya buɗe Bakara zai ga gashi, sai a jiƙa gashin na a sha. Kaga ba abin da suke so kenan, su aza sabbin addinai da miyagun aƙidu a ɓata ma mutane hankalinsu. Ba nan an ka sa mutane sun ka sha gishiri ba? Fasto wai ya ce ya yi maholki in an sha gishiri ana magana. Mutane da yawa sun ka sha, ga suna hawan jini, sun ka kwanta lahira da fatawan fasto. Don haka kada wanda ya kuskure ya gaskanta wannan. Maganin wannan bala'i da ya sauka, tuba ta gaskiya. Kowannenmu ya san yana laifi. Mu tuba tsakaninmu da Allah, mu koma ga littafin Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu guji zunubai manya da ƙanana, sannan mu riƙe, mu lizimci sallolinmu na jami'i, mu lizimci sallolinmu na Juma'a, mu lizimci istighfari, mu lizimci karatun Alƙur'ani da sallolin dare, mu nisanci kutsa ma ɓarnace-ɓarnace, sannan mu ƙara da neman kariya da azkar waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah yake faɗi ga azkar nan sahe in ka wayi gari da sahe, ko wani irin abu wanda ba a so ba zai same ka ba, to ka karanta wannan. In za ka yin kaza, ka yi kaza. Sannan ga dunkulallen addu'ar da ya yi game da irin waɗannan miyagun cututtuka, ku karanta su. Wanke hannu, tsafta, ai abu ne wanda musulunci ya hora da su. Don haka muna goyon bayan likitoci a yi tsafta, a yi tsarki, a guje ma dukkanin ƙazanta da dukkanin ƙazance-ƙazance. Yana daga cikin tsarki mutum ya tsarkake tuwahinsa, ya tsarkake jikinsa, ya riƙa yin wanka. Ku duba ku gani, cikin adabu yawmin juma'ati ma an ce a cire akaifa ƙumba, a gyara gashin baki, a gyara ni, a gyara ni, ka yi kyakkyawar sifa ka hito duk ran Juma'a, saboda za ka haɗu da al'umma, kada coronavirus ya haɗu da su. Musulunci ya riga ku sanin ladabi na Juma'a. A Juma'a ma ya ce duk abin da hatta wari kariha an ka ce kada ka yi ran Juma'a, ko tafarnuwa kakkasha, balle ka samu wani abu mara kyau ka taho ma al'ummar musulmi. Don haka ya jama'a, idan muka riƙe waɗannan karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka mun tsira daga dukkanin bala'u'uka. Coronavirus an gama da shi da taimakon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar in an jarabce ku da su, kuma ina roƙon muku tsarin Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku riske su. Manzo Allah ya ce alfasha ita ce zina, ba ta taɓa bayyana cikin waɗansu mutane ba sai an ɗebe musu albarka, kuma sai alloba ta bayyana a cikinsu. A cikin ƙasashen Turan nan akwai waɗanda ƙungiyoyin luwaɗi ma gare su bayyanannu, ba ma wai zina ba. Sannan kuma da cututtukan da ba su taɓa shuɗewa ga na gaba ba, waɗannan ba su san su ba sai su bayyana gare ku. Manzo Allah ya ce mutane ba su taɓa tauye zakka ta awo ba ko abin awon nauyi, face an kama su da tsananin shekaru na yunwa da kuma tsananin wahala da ainihin zaluncin sarakuna. Duk sai an kama su da wannan. Ba su hana zakka ba ta dukiyarsu face an hana ruwan sama. Annabi ya ce in ba ma dan dabbobi ba, ko ruwan ba a yi, sai Allah ya ƙyale su ya ga miza su. Mutane ba su taɓa saba alƙawalin Allah da manzonsa ba, face Allah ya cinna musu abokan gaba ta waje su hito su kama su su ci su da yaƙi kamar yadda ake mana yanzu. Ya jama'a, mu tuba ga Allah.
Ina jinjina ma 'yan majalisar tarayyar Najeriya da suka ce sun yi dokar a hana tarurruka hadda na addini. Amma dai kash, inda sun yi doka sun ce a hana shan giya, inda sun yi doka sun ce a hana zina, ina da sun yi doka sun ce a hana luwaɗi. Kai, mu muna da dokokin da mun yi son su, ku yi muna doka hana kidnapping. Ya isa. In kun kai muna doka hana kidnapping, mun gode muku. Ku yi muna doka hana kai ma mutane farmaki suna garinsu, ƙauyensu. Jiya da daddare bayan sallar isha'i ina isowa aka bugo min aka ce ga mutum fiye da 100 bisa mashin sun gewaye ƙauye kaza ana mai ruwan bama bamai cikin Sabon Birnin Local Government. Kuma an ce kowa ya sani. To ni ba ku muna dokokin waɗannan a hana su. Sun yi muna abin da bai